Firaministan Indiya Narendra Modi ya fara ziyarar aiki a nahiyar Turai. 'Yan Tunusiya na zanga-zangar adawa da gwamnatin Kais Sa'id. Mutumin da ya kitsa kisan kiyashi a Rwanda ya mutu. Firaministan Indiya Narendra Modi ya isa ƙasar Netherlands a wannan Asabar ɗin yayin da ya fara ziyarar aiki a ƙasashe huɗu na ƙungiyar tarayyar Turai EU. Tuni dai shugaba Modi ya gabatar da jawabi a gaban ɗimbin Indiyawa da ke zaune a Netherlands. A cewar sa, ƙasar Indiya na alfahari da Indiyawa da ke zaune a ƙasashen ƙetare saboda irin gudunmawar da suke bayarwa. Akalla Indiyawa 90,000 ne suke zaune a ƙasar, yayin da dubbai ke karatu a jami'o'i. Ana kuma sa ran zai je ƙasashen Sweden da Norway da kuma Italiya 'yan kwanakin nan masu zuwa. Ita kuwa Taiwan ta buƙaci shugaba Donald Trump na Amurka da ya amince da bata sabbin makamai, wato wanda Amurkan za ta aika wa tsibiran. Hakan dai na zuwa ne bayan ziyarar da shugaba Trump ya kai China. Bayan ganawa da takwaransa na China Xi Jinping, shugaba Trump ya ce bai kai ga amincewa da sayar da makaman ba, ya kuma nuna cewa akwai yiwuwar wato ya amince ko kuma ya bijire. Dama Amurka kan taimakawa Taiwan da China take gani a matsayin wani sashe na ƙasar ta, kuma Amurka ita ce babbar mai taimakawa Taiwan ɗin a fannin tattalin arziki da kuma soja. Yawancin masana musamman a Taiwan na ganin idan babu taimakon Amurka da sauran ƙasashen yammacin duniya, China za ta iya ƙwace iko da yankunanta. Ɗaruruwan 'yan Tunusiya ne suka gudanar da zanga-zangar nuna adawa da shugaban ƙasar wato Kais Sa'id. Masu boran na zargin sa da take 'yancin walwalar jama'a da kuma wato hali na taɓarɓarewar tattalin arziki da zamantakewa da ƙasar ke fama da su. Masu zanga-zangar sun yi mata take da cewa mutane na jin yunwa kuma gidajen yari sun cika. 'Yan ƙasar na kuma son a kawo ƙarshen wato shugabancin mutum ɗaya kamar yadda suka yi ikirari, tare da neman a daina murƙushe 'yan siyasa da 'yan jarida da kuma masu fafutuka. Kazalika ƙungiyar lauyoyi ta ƙasar ta buƙaci a shiga yajin aiki bisa lalacewar ɓangaren shari'a, yayin da 'yan jarida suka shirya gudanar da wato tasu gagarumar zanga-zangar domin nuna adawa da take haƙƙinsu. Ƙasar Tunusiya ta faɗa cikin masassarar tattalin arziki wanda ya haifar da tashin farashin kayan abinci da ƙarancin magani da ma wato tafiyar hawainiya ga ci gaban ƙasar. A shekarar 2022 ne shugaba Kais ya ritsa ko kuma ya rusa majalisar dokokin ƙasar, inda 'yan ƙasar ke zargin shi da wargaza tsarin dimokuraɗiyya, zargin da shugaban ya musanta. Labaran duniyan dai na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Hukumomi a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sun bayyana barkewar cutar Ebola inda ta yi sanadin mutuwar mutane akalla 90 akalla 80 a matsayin wato cuta mai matuƙar haɗari. Ministan lafiya ya ce nau'in cutar na daga cikin mafi muni domin yana iya kashe kusan kashi 50 cikin 100 na waɗanda suka kamu da ita. Kuma a halin yanzu babu takamaiman magani ko rigakafinta. Ma'aikatar lafiyar ƙasar ta ce ana zargin kusan mutane 250 na ɗauke da cutar, yayin da aka ruwaito mutum guda da ya mutu a makwabciyar ƙasar Uganda. Ƙungiyar likitoci masu ba da agaji ta Doctors Without Borders ta ce tana shirin ɗaukar matakan gaggawa, tana mai gargaɗin cewa yaduwar cutar na da matuƙar tayar da hankali. Rahotanni sun kuma nuna cewa adadin waɗanda suka mutu ya ƙaru daga 65 zuwa 80 a cikin kwana guda. Kotun hukunta manyan laifuka ta duniya da ke birnin Hague ta ce mutumin nan da ke fuskantar shari'a bisa zargin kitsa kisan kiyashi da aka yi a Rwanda, Felicien Kabuga, ya mutu. Kabuga da ke cikin shekarunsa na 90 a duniya ya mutu ne a asibiti. Sai dai mai shari'a Graciela Gatti ta ba da umarnin gudanar da bincike kan musabbabin mutuwar tasa. Mutumin na daga cikin manyan waɗanda ake neman su ruwa a jallo ko kuma aka taɓa neman su ruwa a jallo a duniya. Ana kuma alakanta shi ne da kisan kiyashi da aka yi wa 'yan Rwanda tsakanin watan Afrilu zuwa Yunin shekarar 1994, inda aka kashe mutane kimanin 800,000. A shekarar 2020 ne aka kama shi a Faransa, inda aka gurfanar da shi a kotu.
Ya kuma fuskanci shari'ar shekaru 2. Masu gabatar da ƙara sun zargi Kabuga da zama guda daga cikin manyan, wato da ke zama guda daga cikin manyan attajiran ƙasar, da ziga ƙabilar Hutu su kashe 'yan ƙabilar Tutsi. Sai dai ya musanta zargin. A shekarar 2023 alƙalai suka dakatar da shari'ar, inda suka ce baya cikin halin da za a iya yin shari'a ta hankali da shi. Kafin mutuwarsa dai yana jiran a sake shi domin ya tafi wata ƙasa da ke ganin za ta iya bashi mafaka. Ta labaran duniyar kenan a halin yanzu. Za mu je ga shirye-shiryenmu, da fatan za a yi sauraro.
DW ra'ayin malamai.
Masauraro, barkamu da saduwa a cikin shirin na wannan lokaci. Suleiman Babayo ke muku sallama. A cikin makon da ke karewa, Shugaba Emmanuel Macron na Faransa ya gudanar da taro tare da shugabannin ƙasashen Afirka a birnin Nairobi na ƙasar Kenya, inda aka samu mahalarta taro a ciki da wajen nahiyar. Akwai shugabannin ƙasa kimanin 40 da suka halarci wannan taro da ya mai da hankali kan harkokin zuba jari a nahiyar Afirka, gami da matakin Faransa na zuba maƙudan kuɗaɗe a nahiyar Afirka. Da ma an tattauna kuma game da wasu matsaloli da nahiyar take fuskanta da hanyoyin da za a magance su, musamman abubuwan da suka shafi tattalin arziki domin ci gaban nahiyar. Domin tattauna wannan batu muna tare da Dr. John Bell, ɗan Najeriya da ke koyarwa a ɓangaren aikin jarida a Jami'ar Daystar da ke birnin Nairobi na ƙasar Kenya. Muna kuma tare da Farfesa Muhammad Muntaka Usman, masanin tattalin arziki da ke koyarwa a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria a Najeriya. Kana muna neman Umaru Kante, malamin makaranta kana mai sharhi a Jamhuriyar Nijar. Farfesa Muhammad Muntaka Usman, idan na fara da kai, idan aka duba halin da ake ciki, wannan taro an gudanar da shi ne domin ganin cewa an samu an zuba jari a nahiyar Afirka, inda Faransa ta yi bayanin za ta zuba jarin kimanin kuɗin euro miliyan 23,000 na jari, gami da wasu ma miliyan 14,000 domin ganin cewa an samu wajen harkar jin kai da kuma harkokin 'yan kasuwa masu zuba jari a nahiyar Afirka. In aka duba irin waɗannan abubuwa da suke tafiya, aka dubi halin da ake ciki a nahiyar, irin waɗannan abubuwa suna da me tasirin su ma za a ce a nahiyar Afirka?
Wannan wani jaji ake ce mashi a Hausance. Daga ya kare saboda shekaru nawa riƙe da ƙasashen Afirka renon Faransa. Sun riƙe musu tattalin arziki, sun riƙe musu komai da ka sani na harkar rayuwar takewa da kuma ci gaban ƙasa. To yanzu sun ga sun fara rasa wa'annan ƙasashe, kamar abin da ya faru da Nijar, Mali, Burkina Faso da sauransu. Ana ta yi masu tawaye akan abubuwan da suka yi. To shine yanzu suka bullo da wata damar da cewa suna so su ɗan ga yadda za su yi su ci gaba da mu'amala da ƙasashen Afirka. To mu a matsayinmu na ɗaliban ilimi a kan fannin tattalin arziki, muna ganin wannan ba zai yi wani tasiri ba sosai, saboda abin da ya faru shine sun je sun samu wasu shugabannin ƙasashe wanda ba na cikin wannan ƙasashe renon Faransa ba, kamar su Najeriya da Kenya da kuma Rwanda, suke neman su jawo hankalinsu don su zo su alaƙa da su. Shi kanshi wannan taron na sun yi in cewa kamar ma ana raina 'yan Afirka ne da shugabannin Afirka, saboda kowa ya tashi kawai sai ya zo ya tara, je ya taro shugabannin ƙasashen Afirka ya zauna, sai a gan shi kamar cewa wani abu ne kawai dai a tattara zo su kashe kuɗi a tashi a taron shan shayi wanda ba shi. Duk abin da za a yi ma Afirka, dole sai an yi ma 'yan Afirka su san cewa eh, gwamnatocinsu suna kula da su, shine zai sa a cewa nan abubuwan za su ji, ba wai ƙasashen Turawa su zo su ce za su yi mako. Muna da ma'adanai, muna da mutane, muna da jama'a da za a tsaya duk wa'annan arzikin da ke Afirka a tsaya a yi ma 'yan Afirka da aiki da shi, ba a kwashe shi ba a kai ƙasashen Turan.
Mun gode, Farfesa Muhammad Muntaka Usman, za mu sake dawa gare ka. Dr. John Bell, a matsayinka na masanin aikin jarida da yanzu aka kai kake koyarwa, babban malami a wannan jami'a ta Daystar da ke birnin Nairobi na ƙasar Kenya. Ko da an yi manufa wadda ake so ta amfani mutane kamar yadda ita Faransa take tunani, a so da yawa ana iya samun rashin fahimta ko rashin jituwa saboda mai yiwuwa mutane kansu ba a gwada musu ta ina abin zai amfane su ba, mutane kansu wato ba su san ta yaya abubuwan nan da ake yi ina suke zuwa ba. Ga kana Nairobi, ka san yadda mutane suke mai da martani game da wannan taro, kuma kai a tunaninka me yasa ko duk irin waɗannan abubuwan ko da yaushe mutane ma ba a tsayawa a gwada musu cewa ga abin da ake so a yi, ga ta inda abin zai amfane ku, ga kuma abin da ya kamata ku yi domin abin ya amfane ku?
Abin da nan zan iya ce a nan, mutane ba sa jin daɗi da yadda aka yi taron, don tunaninsu in dai ana so a gyara Afirka, Afirka ne zai gyara kansa. Ba wai sai an turo mutane daga Faransa ba su zo su gyara Afirka a Nairobi yanda za a gyara Afirka. In ka duba abin da ya faru rana na biyu na taron a Nairobi, akwai mutanen da suka so masu su kawo zanga-zanga don sun gani wai Faransa abin da suke so su yi, wai su nuna kansu da wai suna so Afirka. Amma dai in ka duba sosai yadda taron ya haɗu, za ka gani akwai matsala a ciki yadda Afirka suke ganin abin da zai fito daga wannan taro. So matsalan da yake ciki dai, muna ganin in za a gyara Afirka, Afirka ne zai gyara kansa, don muna da mutanen da za su iya su haɗa taro da zai jawo mutane, gwamnati daga Afirka da mutane wanda za su iya su kawo iliminsu a tattauna a san yadda za a gyara Afirka. So Faransa, in ka duba abin da yake faruwa a Niger da Mali, za ka ga Faransa ya ba shi da irin power da yake da shi da. So yanzu abin da yake suke so su yi, su zo wurin Afirka ta Nairobi su sa abin da za a yi a ce wai Faransa yana so Afirka, amma dan ka duba shi ba abin za ka iya ce ka ce wai suna son Afirka yadda suke faɗa ba.
To, Dr. John Bell, mun gode, za mu sake dawowa gare ka. Yanzu an shaida mun cewa muna tare da Yusha'u Aliyu, mai sharhi kan harkokin tattalin arziki a Najeriya, da kuma Umaru Kante, malamin makaranta kana mai sharhi a jamhuriyar Nijar. Abinda Dr. John Bell ya faɗa na ƙarshe ya yi bayani ne game da ƙasashe renon Faransa, musamman ƙasashen da za a duba jamhuriyar Nijar, Mali da Burkina Faso ba su halarci wannan taron ba, waɗanda a baya jigo ne a wajen wannan taro, kuma taron na gudana ne a ƙasashe renon Faransa. Ya ake ɗaukan wannan taro da ya gudana a birnin Nairobi na ƙasar Kenya, Umaru Kante, ganin cewa ba kwa cikin waɗanda kuka halarta, kuna ganin akwai abin da yanzu za ku rasa game da wannan zuba jari ganin ba a yi da ku ba?
To, salamu alaikum. Shi dai wannan taro ni ina ganin akwai wata ayar tambaya da ya kamata a yi a cikin shi. Saboda idan ka ɗauka, ni abin da yake bani mamaki a bisa kan duka wannan lamurorin da ka ke tafiya shine ne a kowane lokaci za a cewa misali shugaban ƙasar Faransa ya taso ya zo Afirka kuma ya gama shugabanni sun kai misali mutum wajen 35 na ƙasashe daban-daban saboda a yi magana bisa kan Afirka ko kuma tattalin arziki na Afirka ko alaƙar da shi da Afirka. Ina ganin ya kamata abu na farko ya zamanto idan Faransa tana son ta yi alaƙa da ƙasashe, za shugaban ƙasar Faransa shugaba ne zai iya tashi ta yi wata ƙasa a Afirka ya shi ya kulla alaƙa da su bisa kan tattalin arziki ko wani abu makamantan shi. To amma ya zamanto a ce shi ya zo kuma shugaban ƙasa wajen ko in ce ƙasa 35 ko kuma fiye da haka sun tattaru a wuri guda ya zo ya yi Ina ganin akwai wani rashin kima a cikin tafiyar. To amma yanzu wannan bayani da mutane duka suka yi na shurara, ni dai ina ganin kaman idan ka ɗauki wannan sabuwar alaka da yake ko kuma sabon salo da ya hudo na cewar a yi alaka da ƙasashen Afirka, sai koma misali ƙasashe ƙasa wadda take da harshen Ingilishi. To ni ina ganin ba mamaki ba ne a ce Nijar da Burkina da Mali ba a gayyace su ba a wannan taron, saboda hasali ma ni ina ganin ba za ma a iya gayyata su ba. Saboda idan ka ɗauki aƙidar da su wannan ƙasashe guda uku na ya suka ɗauka, ai aƙida ce wadda suke ganin tafiya ce ta bisa kan mutunci, ta bisa kan daraja, ta bisa kan abubuwa da dama. Wanda su kuma shi yanzu ka ɗauka shugaban ƙasar Faranshi ba abu bane wanda ya ɗauke shi da mahimmanci. Ni dai ina ganin kamar wata sabuwar alaƙa ce wadda ni a tunanina ya ma kamata a ce ƙasashen namu na AES ma sun halarci wannan taron. Saboda shi ba yiwuwa magana ta ƙasa da ƙasa ta wuce a ce magana ta mutum da mutum, wanda za ka yi ka magana ko gaba ko kuma wani abu ko sha da baya gaba ɗaya, saboda magana ce ake ta al'umma, magana ce ake ta ci gaba. Idan a da ana ganin an yi waɗansu abubuwa waɗanda ba su gyara ƙasashenmu ba, shi yasa hulɗa aka yanke ta. Domin ina ganin yanzu ko ma menene aka yi daga baya, idan mutum ya dawo, ai kasawa zai yi, kasawa ne zai yi a saya. Ya kamata ya zamanto a ce an zubuta, mun duba, mun ɗauki abin da ya kamata mu ɗauka, wanda ban maso mu aishi.
To mun gode Umaru Kante. Yushau Aliyu, idan aka duba mahalarta taron nan akwai jigajigan 'yan kasuwa daga ƙasashe daban-daban, musamman ma Najeriya, ganin yadda masu arziki na ƙasar suka cikin waɗanda suka halarci wannan taro. Ta wata hanya kake gani za su iya sauya dabaru da kuma zuba jari da aka yi magana a kai wajen ƙara haɓaka tattalin arzikin ƙasashe irin Najeriya, yadda za a ce a ƙarshe ko ma yaya ya kasance dai mutane sun duba ta hanyar da suka amfana daga irin wannan taro da aka gani na birnin Nairobi na ƙasar Kenya?
Wannan taro da wakilan Najeriya tun daga shugaban ƙasa zuwa ga mashahuran 'yan kasuwa nagartattu kuma ya nuna cewa kamar yadda muka yi hasashe shine a ɓangaren da ya shafi masana'anta ko masana'antu, musamman na harkar mai da gas, duk inda ka samu Dangote wanda ya iya samar da refinery, matatar mai wacce za ta iya tace ganga 650,000, wanda a cikin shekaru 2 za ta iya ƙara girman da za ta iya tace gangan man fetur 1,400,000 a Afirka ta Yamma. To kaga abin da muke nema a Afirka, duk sanda aka iya samar da wata kuma a kudancin Afirka, aka samar da wata a kamar yadda na Algeria yake, aka samar da kuma a tsaki a Central Africa. To kaga waɗannan 'yan kasuwa suna da damar da za su iya samar da waɗannan, kuma yana ɗaya daga cikin abin da suka gabatar. Sannan bayan haka, idan ka ɗauka mashahuran 'yan kasuwan da aka haɗa sama da 2,000 waɗanda ba dukkaninsu a cikin Afirka suke, kuma ka ɗauka daftarin ita wato ƙungiyar haɗa kan Afirka wanda ake ce ma African Union, da kuma yarjejeniyo da aka shiga tsakanin gwamnatoci na Africa Continental Free Trade Area, wanda giɓin kasuwanci kaɗai da yake tsakanin ƙasashen Afirka 54, idan aka gina man fetur, aka gina gas, aka gina harkar noma, aka gina harkar sadarwa, aka gina harkar ilimi, aka gina harkar lafiya, aka gina harkar magunguna. To waɗannan su ne ginshiƙan abin da Majalisar Ɗinkin Duniya take neman kowane tattalin arziki ya samar da shi a matsayin mataki na jiha, mataki na ƙasa da kuma mataki na nahiya. Saboda haka idan irin waɗannan abubuwa suka samu, kuma a zahiri za a iya samar da su ɗin kamar yadda ne maka bayani, kuma a cikin wasu yarjejeniyoyi Waɗanda su 'yan kasuwan za su cimma tsakaninsu, waɗanda idan suka girma suka bunƙasa waɗannan 'yan kasuwa, to za su iya daidaita gwamnatoci. Misali, ƙasashen da ya zama.